Ya kuke aiki a zafi? To, alhamdulillah, ga dama ta fara samu ta hanyar Optimism Worldcoin NFT ga wanda suka yi claiming a kwanakin baya da aka yi. So yanzu duk wani wanda yake da wannan NFT kai tsaye, kuma ba wai lokacin ba wai iya waɗanda suke da Worldcoins ba kawai dai, idan har kana da dama lokacin za ka iya saya don bai wuce $2 ba zuwa 3 haka dai. To ga wanda suke da wannan NFT kawai tsaye za ku shiga cikin Chrome. Already dama na copy link ɗin, to ga link ɗin kuma zan saka a group, sannan kuma zan saka a Twitter a wajen description da comment. So sai ku shiga ku danna link ɗin, kuna dannawa zai buɗe muku, sai kuyi connecting wallet ɗinku. So kun ga dai gashi nan yanzu a Optimistic World. So proudly launched on Optimism One. So gashi nan dai ga bayanan nasu, za su yi launching wannan coins ɗin, amma tukuna yanzu bai da daraja. So kada ku damu da rashin darajan shi, kuma kada ku sayar don zai ba da mamaki sosai. Bana wannan shekaran muna shekaran meme token ne. So shitcoin, Allah ya bamu sa'a, mun san irin yawan kuɗin da yake bayarwa na fitan hankali. Akwai wanda ya sa $70 ne ko 100 ne ya samu dala miliyan 1. So kun ga bana kuma shekaran crypto ya sauya salo. So yanzu za ku yi connecting wallet da MetaMask ko OKX wallet ko Token Pocket ko Bitkeep haka dai. Duk inda NFT ku yake ta can za ku yi claiming. So supported browser. Okay. Ba zai yiwu ba. Kun ga ta nan ba zai yiwu ba. Dole kawai zan copy link ɗin in ce in je cikin browser. Wai cikin wannan wallet ɗin ta nan ba zai yiwu ba. Kun ga suna da recommending akan in sauke MetaMask. Yanzu to zan je cikin MetaMask in kai tsaye zai fi. So ga MetaMask in, bari in shiga ta nan. Link ɗin ba zai buɗe ta browser ba. Zai buɗe amma ba zai connecting ɗina direct ta browser ba. Wani yana yi, wani kuma baya yi. So bari MetaMask, za mu yi amfani da browser na MetaMask. Yauwa, so kun ga yanzu MetaMask ya buɗe. Bari mu dawo wajen browser. So mun shiga browser. Ya buɗe. Yauwa, to kun ga, okay. Sun shiga wajen adding. Okay, yauwa. So kun ga yanzu na paste na link ɗin. Yauwa, so kun ga yanzu ya buɗe. Yanzu kai tsaye za su ce in yi connecting da wallet ɗina. Yanzu kun ga zan yi connecting. Kun ga ga MetaMask ɗin. So kun ga yanzu za su ce in yi inda NFT yake, dama account one yake. So zan danna connect. So kun ga yanzu na yi connecting wallet ɗina, gashi nan. So if I'm eligible za su nuna min. So kun ga yanzu ni eligible ne. Zan danna nan wajen claim airdrop. So na danna claim airdrop. Ga adadin wanda suka bani. So kun ga claiming in dole akwai sai da gas fee. Ina ga to ban san abun da nake da shi zai yi. Ban san gas fee da nake da shi zai claiming wannan airdrop ɗin ko ba zai yi ba. Idan ba zai yi ba, kun ga sai na je na depositing some amount. Yanzu ba mu danna confirm muga. So kun ga gaskiya bani da gas fee ɗin da zan yi claiming wannan airdrop ɗin.
So abun da zan yi a nan shine yanzu dole na sai na je na yi, na tura, na ƙara gas fee kafin in yi claiming. Amma ban tsai da bidiyon in tura gas fee kaɗan. Aƙalla in yi claiming airdrop ɗin. Yauwa, so kun ga yanzu na wannan na yi depositing $3. Don ɗazu bai kai ko dama $1 bai kai ba. So dama ina da Ethereum a Bitcube. Gashi nan yanzu na yi depositing ɗin. So yanzu na yi depositing $3. To yanzu za mu ga a nawa naira dala nawa za su ɗauka wurin claim wannan NFT ɗin. To bari mu dawo wajen. Already dama na yi connecting ba. To yanzu, aha. Sannan ina zaton cewa fa ba wai iya wanda suke da NFT ɗin ba ne. Ba wai iya wanda suke da wannan NFT kawai za su yi claiming ba. Ok, waɗanda suke da wannan NFT za su yi inviting ɗin wasu, invite friend. So bayan wannan bidiyon da insha Allah za mu gwada waɗanda ba su da NFT zan inviting ɗinsu ta link ɗina. Idan har zan gwada da wani, idan har yayi claiming, to kowa ma zai iya yi. Amma ku sani cewa ba a depositing, ba a claiming ɗin, ba a claim wannan airdrop ɗin kyauta sai an depositing wani amount. Yanzu za mu ga amount ɗin zai kai nawa za su ɗauka. To yanzu bari mu danna wajen ga wurin invite, bayanin da suka yi akan dangane da inviting ɗin. The inviter can receive an additional reward of 5% of the claim amount by the invitee. So shi wanda ya invite yanzu idan na gayyaci mutane zan samu 5% reward. So number two, anyone who uses the referral link to claim the airdrop will form a referral relationship between the inviter and the invitee. The inviter, yanzu bari dai kawai kada mu je mu wannan, bari mu claiming, claim airdrop. Bari mu ga yanzu amount ɗin zai wadatar. Ethereum da na tura zai wadatar mu claiming wannan airdrop ɗin ko dai sai an ƙara. Oh, network. Har yanzu yana ta circulating. Total supply na wannan airdrop ɗin, na wannan token ɗin da Optimistic World suka fitar, a total supply ɗin shi 420 trillion. So ga abun da kuma za su bani wanda zan yi claiming 646 billion wanda za su bani. Oh, network ma ya tsaya. To har yanzu ya ƙi fa, bari in gwada disconnecting in sake connecting mu gani. Tunda ya ƙi. In sake connecting yanzu. To gashi nan dai har yanzu. Bari in fita kawai in sake shiga. Claim. Wato kun ga yanzu ya yi. Bari mu ga to zai kai nawa za su ɗauka. Ok, mun mai da shi account one. Ok, ba account one ba, from account ɗina to wannan address ɗin. To yanzu wannan na confirm mu ga ETH ɗin da na yi depositing zai wadatar. Masha Allah, transaction success. Succeed, na yi claiming. So kun ga na yi claiming nawa, alhamdulillah. To kun ga sun nuna min claim, shikenan yanzu ni na yi claiming nawa.
Biliyan 620 ne ko na kun ga transaction complete. Yanzu na yi claiming nawa. So bari mu ga batun invite friends. Mu ga shin da gaske ne idan har mutum waɗanda ba su da NFT za su iya claiming su ma. To gaskiya a yi ƙoƙari a participate wannan airdrop ɗin don zai ba da alkhairi in sha Allah. Don na babban project ne Worldcoins, sannan kuma Optimistic blockchain ba su da coins ɗinsu tukunna. So kun ga sun fara fitar da wani token a nan, kuma blockchain ne mai zaman kansa. Saboda haka a yi ƙoƙari a participating idan har da gaske ko da waɗanda ba su da NFT za su iya claiming. So a jarraba. Bari mu ga gas fee ɗin nawa suka ɗauka. So kun ga sun ɗauki kusan $1. Sun ɗauki kusan $1. So kun ga aƙalla yanzu za ku tura $2 zuwa MetaMask ɗinku ko Trust Wallet ko Bitkeep ko OKX Wallet. Amma ku tabbatar network ɗinku yana kan Optimism. Ga yanda ake adding network ɗin. Kun gan shi nan wurin add network in kuka shiga, za su nuna muku adding, za su nuna muku network ɗin. Already duka mun yi wa'annan bayanan a baya a cikin video, yanda ake adding network da kuma yanda ake canza network daga wannan blockchain ɗin zuwa wani blockchain ko kuma daga wannan network ɗin zuwa wani network. So kun ga yanzu mun yi claiming namu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Yauwa, to kun ga tunda yanzu already ni na yi claiming nawa amma ban gan shi a nan ba. Ko ba haka ba? Yanzu ana presale ɗin shi ne, mutum zai iya saya, ana presale ɗin shi bai shiga kasuwa ba. To ko da na adding ɗin shi ma ba zan ga price ba. So zan nuna muku yanda ake adding ɗin shi sai mu ga ya dropping, kamar yadda na yi video jiya dangane da yanda mutum zai a duba NFT sa ta hanyar adding address da kuma collectible ID. So inda za mu shiga yanzu shine za mu shiga, kun ga nan wajen da aka rubuta import token. So sai ku mu shiga wajen. Kuma za su ce mu saka token address, sai token symbol, sai kuma token decimal. Duk wanda ya claim haka za su nuna masa, amma Allahu a'lam wasu address ɗin ƙila da zarar kun yi claiming za ku ga ya drop ɗin. So za mu dawo wurin browser. Za mu dawo wajen browser gashi sai mu shiga. Amma ba lallai ba ne sai mun shiga ta browser ni saboda mafi sauƙi ne, sai mu sauko ƙasa. Already dama mun riga da mun yi claiming, sai mu sauko ƙasa. Akwai inda za su nuna min zai kai ni zuwa YouTube channel ɗinsu. So gashi nan za mu taɓa wajen. Daga nan zai kai ni zuwa cikin YouTube. Aha, ga sun ga, kun ga account ɗinsu a nan. To za mu yi ƙasa inda suka rubuta yauwa, to gashi nan. Ga inda suka nuna optimistic contract, optimistic.etherscan.io. Yanda na rubuta jiya, yanda na yi jiya, bidiyon da na yi jiya yanda za ku claiming wannan ɗin ku duba NFT ku optimistic.etherscan.io, haka za ku yi wannan ma a cikin browser. Idan kuka sa a cikin browser za su nuna muku duk wani transaction da kuka yi. Don za mu taɓa wajen. Amma yanzu contract address ne kawai za mu je mu ɗauko. Contract address kawai za ku ɗauko, sai ku lura da decimal ɗin da kuma sunan. To kun ga yanzu za mu sauko ƙasa mu duba. Kun ga profile summary. So kun ga contract address ɗin. Shi contract address daban yake da wancan na NFT ɗin. Ku gane akwai bambanci tsakanin wancan na NFT da kuma wannan. Wannan contract address ne dama idan kuka yi sai coins in kuka tashi kawai abin da za ku ɗauko shine contract address ɗin da kuma decimal, sai kuma menene ma token name ne nake ga, yes, su uku dai. To kun ga yanzu ga contract address ɗin, sai ku yi clicking. Idan ba ku bi ta hanyar da za ku bi ta Twitter ba, kawai in kuka yi searching a wannan wajen, sai notification suke turowa. Sai ku rubuta a cikin browser optimistic.etherscan.io, sai ku pasting, yana kawo muku, yana buɗe muku, sai ku pasting address ɗin a nan. Kuna pasting address ɗin zai nuna muku. Yanzu misali bari mu koma, Saboda mutane su ƙara fahimta, ba don wani abu ba. Yau so kun ga yanzu na shiga cikin MetaMask, kawai zan copy address ɗin. Da yanda za ku duba NFT da kuma duk wani transaction da kuka yi, kawai address ɗin za ku duba, za ku ɗauko, za ku kwafa, sai ku tafi cikin misali, sai ku je cikin browser. Kun ga yanzu ga cikin browser, ga address ɗin. So kun ga yanzu na yi paste na address ɗin. So yauwa, kun ga wannan shine address ɗina. Irin mutum zai tracking ne duk wani abun da transaction da mutum ya yi. So kun ga yanzu ga NFT da na yi claiming, na yi minting, sannan kuma ga transaction da na yi ɗazu wanda na yi claiming wannan airdrop ɗin. Sai kuma ga inda suka nuna min claim, already na yi claiming. So zan taɓa wajen. So kun ga gashi nan. So za mu yi ƙasa. Yauwa, to kun ga na yi amfani da address ɗin, gashi ya nuna min, sai nuna min duk wani transaction da na yi. To amma a nan ba wannan za ku ɗauka ba, sai ku lura da kyau a nan wajen. Sai ku lura da kyau. Kun ga yanzu ga wanda na yi claiming ɗin, 646 billion. To sai in taɓa nan wajen Optimistic Wall, sai in taɓa wajen. Idan ina so in ga contract address ɗin, kai tsaye zai nuna min wajen contract address ɗin. So kun ga ga total supply, maximum total supply ɗinsu. So ga holders ɗin mutum 23,000 da wani abu. Ga transfer da aka yi. To kun ga ga contract address ɗin kai tsaye gashi nan, zan iya kwafan shi. Sannan kuma ga decimal ɗin. Ga decimal ɗin. Sai abu na uku mene, kamar token name ne ko, shine OP. Ehen, so yanzu kun ga na kwafi contract address ɗin. Kuma idan kuka shiga in za ku yi scanning, in kuka claiming ɗin shi, kuka yi claiming wannan airdrop ɗin ba ku gan shi ba, to ga hanyar da za ku bi. Yanzu za mu koma cikin MetaMask. Yauwa, yanzu mun dawo cikin MetaMask, bari mu shiga wajen import token. To kun ga na kwafi token address ɗin, wato contract address ɗin su ba. So yauwa, token symbol ne dama na manta suna, shine OP. Gashi nan ma ya zo automatic. Kuna saka token address ɗin zai zo automatic. Wani lokaci kuma sai kun rubuta da hannunku. So kun ga har ya zo automatic. OW kai, sorry, Optimistic Wall. Sai token decimal ɗin, token decimal shine gashi nan 6 ba. Kun gan shi nan, gashi nan wajen. So yanzu za mu danna kan claim. Za mu danna kan claim, wai import. To muna importing za ku ga airdrop ɗin ya wannan. To kun ga ga airdrop ɗin ya dropping. So kun gan shi ba? Ga airdrop ɗin ya dropping. Unable to load balance. Yanzu da ke ana presale ɗin shi, ba a yi launching ɗin shi ba, ba wani price. Wataƙila kuma nan gaba ko yanayin network ne ban sani ba, ya nuna price daga baya. Allahu a'lam. To gashi nan yanda za ku yi claim wannan airdrop ɗin. Kuma mun yi bayani yanda claiming ɗin ba free ba ne, sai an depositing aƙalla dai zai kai $3. $2 akwai charges, aƙalla dai $3 shine kawai, ba tare da samun matsala ba. $2 ma zai yi, amma dai kada gudun matsala mutum ya ƙara depositing wani amount har yanzu. Ko da shike $2 ma zai yi, $2 zai yi enough. So saboda haka za ku yi amfani da $2 ku yi claim wannan airdrop ɗin. Allah ya ba mu sa'a. Sannan kuma wanda na faɗa ɗazu wajen shiga don ɗauko contract address ɗin, ɗazu na nuna muku za ku iya shiga direct kai tsaye ta wannan, ta Twitter. Yes, haka ne. Kun ga ina wajen? Gashi nan za ku iya taɓa nan wajen Twitter. Kuna shiga zai kai ku cikin Twitter. So kuna taɓa nan wajen, ina wajen? Yauwa, gashi nan inda aka rubuta contract, sai ku taɓa wajen.
Ga wanda suke son sauƙi kenan, direct zai kai ku kawai, yana kai ku za ku ga contract address ɗin. To kun ga sai ku sauko ƙasa. Ga contract address ɗin, kuna sakawa za ku ga komai ya fito, ga decimal ɗin. Kuna sakawa za ku ga komai naku ya fito. Yana fitowa kuma sai ku yi adding token ɗin, shi kenan. Sai ku importing, za ku ga airdrop ɗinku ya yi dropping. To kuna adding, kuna shiga wajen import token haka nan wajen. Kuna sakawa, dama mun yi copy ba. Kuna sakawa za ku ga komai ya fito, shi kenan. To kun ga yanzu kamar yanzu, yauwa, to kun ga ya fito automatic. Sai ku ɗan jira kaɗan, in ya fito shi kenan sai ku importing. Idan bai fito ba kuma sai ku, idan bai fito ba kuma sai ku wannan, sai ku rubuta. Dama decimal token ɗin 6 ne, sai kuma token symbol OW. Wannan shine hanyoyin da za ku bi ku adding wannan ɗinku. Sannan kuma ko da nan gaba idan kuka sauya waya ko wayanku ya samu matsala, kuna ɗaukan MetaMask a Trust a Play Store, kawai contract address za ku nemo. Haka na NFT ma duka dai. In kuka nemo kuka saka komai, kawai dai muhimmi ya zama passphrase ɗinku kuna tare da shi, kun san inda passphrase ɗinku yake. Kuna saka passphrase ɗinku sai ku nemo contract address da kuma wannan token address ɗin da network chain ɗin, ku sassaka, komai naku zai dawo in sha Allah. So Allah ya bamu sa'a, Allah ya taimake mu. Sai a biyo mu a bidiyo na gaba.